Masu kallo, lokaci ya kai mu kawo muku shirin na Tsarin Safiya yau rana 15 watan Yuli 2024. After an eventful weekend, I would say, right from the assassination attempt on Donald Trump a kasan Amurka, inda wasu suka nemi da su fidda shi don takara na jam'iyyar Republican a kasan Amurka, da kuma gasa na Euro da aka kaddamar, inda kasan Spaniya ta lashi gasan ko kuwa ta lashi kofin bayan da ta yi nasara ci 2-1 a kan kasan Ingila. Kofin dai bai zo gida ba, kamar yadda mutanen Ingila ke faɗa kowane lokaci, suke cewa "It's coming home." A wannan asara da suka yi ya mika nasu hasara da suke fuskanta ko da yaushe a cikin yunkurinsu na neman su ɗauki wani kofi tun 1966 da suka yi hakan a cikin gasar cin kofin duniya. She mu je, idan ka tafi kasan Amurka dai, labari da ya zo shine shi tsohon shugaban kasa Donald Trump, Donald Trump da muka sani fadika huta, shi wani ya attempt, in ji Bature, ya assassinate shi. Isa ƙarshen mako dai, tun daren Juma'a, Asabar da kuma Lahadi, labarai da kenan da suke nan a kan dandamali da dama na wato labarai, na ce haka. Daidai wannan wanga lokaci dai, ina muku maraba ne da zuwa kan wannan shirinmu na Tsarin Safiya. Babu wani shiri kamar haka a kan naku talabishin. Kowace safiya nan muke zuwa mu gabatar muku da wasu shiri dai da just to put your morning in order on this particular show. Akan wannan shiri mun kawo muku shi Hadith of the Day, wanda Malam Ahmad Muhammad shi ke gabatarwa kowane ranar Litini da ranar Juma'a. Bayan haka mu kawo muku weather report, health tips, sa'an nan ma mu shiga muna da motivational quote kuma da ya muke shiga ciki, wasu su ma mu karɓi ra'ayinku ku masu kallon mu a kan wasu batu, wani batu. A tukunan kuma akwai shi newspaper review, inda muke shigan cikin takardu na jaridu mu gano wani irin labarai ke nan a nan ƙasar Ghana. Ƙarshen mako kuma ma nan ƙasar Ghana mun ji cewa ita SSNIT ta withdraw nata plan sale of hotels da dama da take son ta sayar ta ba Rock City, wanda mamallaki shine Bryan Acheampong, ministan noma a nan ƙasar Ghana. Mun san hidima ta musamman da Okudzeto Ablakwa ya yi a kan wannan yunkuri na SSNIT ta sayar da waɗannan hotels a ba Rock City. Ba ma Okudzeto Ablakwa kawai ba, kungiyoyi na fararen hula mun ga demonstrations da dama da protest da suka yi a nan birnin Accra, da kuma wanda suka ce za su yi shi Cape Coast, suka ma ce nan gaba za su yi. Tukunan kuma kungiyoyi dai na labor unions kuma da suka taso ƙarshen mako da suka gabata, suka ce da za su yi yajin aiki, yajin aiki wanda da yau za a fara, wanda da yau rana 15 watan Juli za a fara. Kungiyoyi da dama na wato ma'aikata suka ce ba haka za a yi ba, duk da dai kudinsu ake ɗau ake nan ana sa ma SSNIT tana aiki da shi, sai a ce kuɗi da aka doki aka sai hotels, ake kuɗi da aka hotels dai da SSNIT ke da shi da ya zama kin ba na SSNIT ba ne, Na ma'aikata ne wanda ake fidda kuɗin su kanana kanana kanana, wanda ake kira SSNIT contribution, da shi aka gina waɗannan hotels. Sa ce yau SSNIT za ta ɗauki ta sayar ta ba ɗan siyasa, kuma Minista Bryan Acheampong hotelin shi mai suna Rock City ba za su yarda ba, sabida haka za su ma je a strike. Tunda muka ji cewa kamar sun fara sanar da wannan mataki da suke son su ɗauki, muka ji SSNIT ma farko ma Rock City ta ce a'a, ita ta ce tana son ta sai, amma ba ta sai shares 60% nan ba ta sai kuma. Tukunna muka ji kuma SSNIT kuma da kanta ita kuma ta fito ta zo ta ce a'a, ita ta ce za ta sayar 60% kuma ba za ta sayar ba. So waɗannan abubuwa suka faru ƙarshen mako a cikin nan ƙasar Ghana, da wanda kuma na faɗa suka faru a ƙasar Amurka, da kuma ma wasan ƙwallo da aka buga a yau. Kan wannan shiri dai can zuwa a ƙarfe 9 dai, a ƙarfe 9 da minti 25, Salma Ahmad Bandawo, Manan Mukhtar za sa kasance da mu a cikin studio, kuma mu shiga cikin labarai da suka fito bayan wannan gagarumin nasara da kasan Spaniya ta yi a kan kasan Ingila a cikin wasa na ƙarshe na Euro, insha Allahu, a kan wasannin a safiya. Sunana dai da kuka sani dama Malam Fari. Yau ina wannan zama ne a madadin wanda ya saba kawo muku wannan shiri, Amir Mukhtar. Can gaba Khadijatu Kubra Kailani ita kuma za ta iso studio ta zo ta taimaka mu gabatar muku da wannan shiri. Ba da ɓata lokaci ba, we will go for the hadith of the day, brought to you or to be presented by Malam Ahmad Muhammad.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dukan yabo na godiya ya tabbata ga Ubangijin Allah mai girma. Salatin Allah da amincinsa da ɗaukaka su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da sahabbansa da mutan gidansa, mana iyalansa, da dukkan waɗanda suka bi wato tafarkinsa har zuwa ranar sakamako. Jama'a musulmi, muna muku sallama na musulunci, sallama na aminci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna kallon mu a kan Baina TV dangane da hadisi da muke kawowa na rana. To, yau hadisin da za mu kawo kusan ita ce hadisinmu na 13, amma za mu dan ba da wa'insu amfani kadan dangane da hadisi na 12 da muka karanta, wanda yake Anas ya zo da wannan labari, yake nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ɗayanmu ba zai zama mai imani ba, ko imaninsa ba zai cika ba face ya so ma dan uwansa kamar yadda yake so ma kansa. Bi ma'ana ka so ma dan uwanka alkhairi kamar yadda kake so ma kanka alkhairi. A cikin wannan hadisi malam ya ambata wa'insu amfani a cikin wannan hadisi. A cikin su farko ana son wato bai dace, wato ya dace mutum ka tunkude ma dan uwanka wani abin da ka san zai cutar da shi. Ka tunkude masa wani abin da ka san lallai wannan ya cutar da shi, wannan ya dame shi, wannan ya kawo mai matsala, ko wannan ya kada masa darajarsa da mutunci. Shi ka tunkuda masa wannan, to lallai wannan na nuna cewa kana da cikakken imani. Domin akwai wani hadisi kuma da manzon Allah ke cewa la yu'min man la ya'mana, yani la yu'min man la ya'manu jarahu biwa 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 la yu'min man la ya'manu jarahu bawa'iqahu. Na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wato wanda yake makwabcinsa bai kuɓuta da bala'insa da sharrinsa da fitinansa, ya ce wannan bai yi imani ba.
Wato bi ma'ana imaninsa bai cika ba kenan. Duka wanda ya ce kai ka ce kai mu'mini ne, kai musulmi ne, sai makwabcinka na shan wahala da bala'i da kai ka fitine shi, to ka tabbata kai imaninka bai cika ba. Yasa ce la yu'min, ba zai zama mu'mini ba, ba zai zama mu'mini ba wa wanda yake makwabcinsa bai kuɓuta da bala'insa ba. Yasa daga abubuwa da ke nuna cewa mutum na imaninsa ya cika shine kiyaye hakkin makwabta, ka kiyaye zamanka da makwabta, ku yi zama cikin limana da kwanciyar hankali. Sa'annan kuma ana son mutum ya so ma dan'uwansa kamar yadda yake so ma kansa. Wannan yana nuna cewa wato mai shi yana da imani cikakke. Sa'annan kuma malam ya ce wannan hadisin kuma wato yana muna kashedi ko yana hana mu ga hasada. Mu ringa mu bar ma juna hasada, domin duk mai hasada bai son ma dan'uwansa alkhairi abadan. Mai hasada a ce yana son ma dan'uwansa wata alkhairi, a'a, shi dai abin da yake nufi ma dan'uwansa bala'i da hasara shine abin da yake so. Allah ya raba mu da hasada, insha Allah mun zo mu batunsa. Don haka daga alamu da ke nuna raunin imani ko rashin cikan imanin mu'mini, wato hasada na ciki. Yasa malam na nuna mana cewa mu nisanta da hasada bai dace ba. To nan misali mu ce dan wanka, misali mu ce kaman yan karatu, sai ana exam, sai dan wanka ya ce ka tanye shi ko wani abu. A wannan ba irin shi ake nufi ba. Ko kuwa dan wanka zai yi wani abin da yake bai dace ba, sai yana neman ka taimaka masa yayi, a'a, ba irin shi ake nufi ba. Wannan munanawa ne zuwa ga dan wanka, ko kuwa wato wannan kuma ba kyautatawa ne zuwa ga dan wanka, domin in yana exam zaka gwada mai kai zamba kenan, kuma alghish zamba kuma bai dace cikin musulunci ba. Haka kuma dan wanka zai wani abin da bai dace ba, sai ka taimaka mai yayi, wannan kuma bai dace cikin musulunci ba. Ba dama ka taimaka ma mutum cikin aikata laifi, a'a, domin ka taimaka masa duk abin da yayi kai ma kana da commission. Yasa iyakaci abin da za ka yi ne ka taimaka masa yayi aiki na alkhairi. To wannan mun gama bayanin wannan hadisi. Hadisin mu na 13, wannan hadisi sahabin da ake cewa Ibn Mas'ud shi ya zo da shi. Za mu karanta kamar yadda muka saba. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda thalath: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Wanga hadisi wanda yake Ibn Mas'ud, yadda Allah ya tabbata a kansa, ya zo da shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabi ya ce. Kuma zantuttuka da manzan Allah ya yi cikin wannan hadisi zantuttuka guda uku ne, suna da nauyi-nauyi sosai, wanda yake ana samun yawancin musulmai, wato cikin kashi 100 wajen kashi 80 suna ya fadawa cikin wannan. Allah ya kare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai bai dace wato jinin musulmi, bi ma'ana bai dace a zudda jinin musulmi, bai dace ba, ya ce la yahillu, bai dace ba ka kashe dan wanka musulmi. Manzo Allah ce bai dace ba. To abin da manzo Allah ya hana kuma, bi ma'ana idan ka aikata shi akwai jan kunne da yake ubangijin Allah za maka, kuma abin aikata shi haramun ne, barin sha shi na abin da ya ce bai dace a zudda jinin musulmi sai dai abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku ne, wa'in abubuwa guda uku kowanne ɗaya ne, kowane ɗaya cikin wa'annan yana zama sanadiyya da zai sa a zudda jinin shi. Amma banda wa'annan abubuwa guda uku, idan musulmi bai fada cikin ɗaya cikin wa'annan abubuwa guda uku da za mu ba da labarin su, ba hanya ka zudda jinin dan wanka musulmi. Yasa wanda za ka doki wuka ka soka ma dan wanka musulmi, ka kashe shi, ko ka bi da shi wani mugun hanya ka hallakar da shi, saboda wani abu na duniya, bawan Allah, ka san ka aikata babban laifi. Yasa kada mutane ku yadda ku zauna wani na rudan ku ya ce ku je ku yi wani abu saboda shi don biyan bukatan shi, she ku ku je ku shiga cikin sabon Allah. Me da ku je ku gaya ma Allah ranar kiyama? Domin duk wanda ya zudda jinin wani, kiyama kai da shi kun tsaya gaban Allah. Domin ka zalunce shi, ka tune shi ba da sanin shi ba, ka kashe shi, kun je ku tsaya gaban Allah, ku je ku hukunci. Yasa jama'a musulmi, mu sake halayyar mu, mu ji tsoron Allah. Kada mu yadda, balle ga lokacin zabe na zuwa. Kada wani ya zo ya ce ma, "A zo ka je a baka kuɗi." Kuɗin nan duka nawa ne? Ka ci ya kare, ba zai biya ma bukatar ka ba. Don me shi ba zai baka abin da zai kai ka ba. Sai ka tashi don wannan ka je ka saya, ka zama sanadiyan da zai hallakar da dan'uwanka musulmi. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Ko da ma ba musulmi ba ne, in ka hallakar da shi, shi ma maganar shi na nan. Ba musulmi ba ne, bai zalunce ka ba, bai yi komai ba, kawai sai ka kashe shi. A ka ji tsoron Allah. Ba haka Allah ya ce mu yi ba, koko ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu ba. Hali na musulmai kenan, ba sifa na musulmai kenan ba. Yasa manzo Allah na cewa farko daga ababa guda ukun da ke bari wato ya zama sanadiyya da zai bari a zudda jinin musulmi, shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labari. Banda dai cikin wayanga guda uku, ba daman a zudda jinin musulmi. Don haka lokaci ya kai, sabon karatunmu za mu zo da wayannan ababa guda uku da bayanin su. Haza wal ilmu inda Allah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Ahmad Muhammad, mun gode ƙwarai. Shi muka saurare shi a kan hadisi da ya kawo mana. Hadisi wanda na farko ya yi batun hasada. Hasada. Tukunnan kuma ya yi batun kisan musulmi. Musulmi ya kashe ɗan'uwan shi musulmi. Malam ma ya ci gaba ya nuna ba ma wai musulmi ka kashe ɗan'uwanka musulmi ba, in ma ka kashe wanda ba musulmi ba, kana da, akwai laifi, akwai laifi kuma ranar tashin alkiyoma za ka iso gaban Allah ne a tambaye ka me ya kawo wannan. Maganar shi ne duka ya yi shi ne dangane da shi zabe da ke nan gaba a ƙasar Ghana, inda muka san cewa da yawanci ana amfani da matasa, ban son ce samaruna, matasa. Don shekaran jiya na ga wani video ana nan ana he, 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 na kalli wata mace na ciki, ita zafinta ma ya fi na mazan nan. Ban ce sa, ban cewa samaruna, ana amfani ne da matasa na zango, kuma zango dai mun sani idan an ce zango, mu ne al'umman musulmai, mu ake amfani da mu a yi ma har a je a kashe mutum. Mutum ya doki makami ya kashe dan'uwan shi, ba komi ba ne wurin shi saboda siyasa. Ya ce gashi nan mun shiga cikin kaka na siyasa inda da yawanci ake amfani da mu musulmai matasa. Wai to a sa hankali, kada musulmi ka kasance sanadiyar wato tahiyar lafiya, lahiran wani. Kaka ce wani ya mutu, za ana nema kai ne wai don siyasa. Karshen mako ma da ya gabata mun ga wani taro da aka yi a Adenta, babban limamin kasa ma ya yi wannan magana. Ya ce lokaci ya kai idan an ambaci sunan samari, budurwa, 'yar zango, ɗan zango cikin siyasa na Ghana, a'a, ka a danganta mu da tashin hankali. Tashin hankalin shi kuma ke kawo wannan abu. Shi sa Hadisi da malam yayi yau kenan. Mu kuma mun san hadisi kuma ɗaya da ya ce sibabul muslimu fusukun. Mun san shi. Mutum ya ce wa kitaluhu kufrun, mun sani. Sabida haka musulmi kana nan sai ka sa hankali ko me kake yi, kaka bar musulmi kai ka zama the reason why someone loses his life, ko ka bi da shi kasa ko ka bi da shi bisa. Khadijatu Kubra Kailani ta iso studio sannan zuwa. Ya di gangan kika yi. Kin ji hadisi da malam ya yi wanda, yes, is centered around musulmi, yadda ya kamaci ka kiyaye kanka idan ya zo tsakanin kai da danwanka musulmi. Ya ce a'a, ma ba ce dai lalle kai da danwanka musulmi ba, tsakanin kai da danwanka mutum, kaka zamo sanadiyan tafiya lahira na danwanka.
A magana nan dai gaskiya ne. And previous kuma, ko in ce kamar earlier ka yi reference magana da malami kai shi kai reference to elections da batun siyasa mu cikin Ghana and how our youth suke always suna trend due to all the negative reasons da bi da an ce a je a kashe wani sha tashi a je kuma kashin mutum da kanshi ya yi kamar kashe mutum, ka kashe mutum guda ya kamar ka kashe al'umma duka. So it's a very, ake kiran shi, sensitive issue, especially mu ma da muka zama musulmai. Yasa tun da dai kullum kan Baina TV muna advice, muna kawo hadisai da zai bar mutane su mai da hankali. The last time I was mentioned, aka ce musulmi ba wanda ke sallah yake azumi kawai ne. That alone does not qualify you to be a Muslim. Ya kamata ka upgrade ma hali a zuwa na refer to kai ma as mumini. By doing this, you have to ya kamata ka kiyaye all these kind of things so mu samu cin gaba cikin communities ne.
The way the best Muslim is the one who tries to adopt the lifestyle of the Prophet.
Prophet Muhammad.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sadin da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam an san shi mai son zaman lafiya ne. Yasa idan ka ce kai musulmi ne, ko mace ko namiji, kana kwaikwayo ne da rayuwa, tarbiya da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zamansa lokacin da yake nan a raye. Shi yasa ba wai ni musulmi, ni musulmi ba ne maganan baki kawai. Ka ja manya-manyan aya, amma in abu ya zo ya kamaci ka yi haƙuri wurin shi ka ga a'a, ba alaman musulunci Eh, shi mai shi ce ni ba annabi.
tare da ni ba annabi ba ne.
Ai gwamma ka zama annabi ko. To daidai wannan lokaci mu je mu doki weather mu. First of all, let's take the health tips. Health tips kamata ne ya zo wurin kiwon lafiyar mu kuma mun tashi Monday, even though the weekend has been eventful, we still have to think about our health. Up next is the health tips.
Woahunu sɛ wontumi nna. Mpɛn pii no, ɛyɛ na yɛnte aseɛ. Nanso deɛ nti a yɛntumi nna no ɔfa kɛseɛ no ara gyina me ne wo mmienu so. Ɛnnɛ yi, abɛɛfo nti, ansa na dasani bɛda no, na watena TV ne ne phone so 2 to 3 hours. Ɛyɛ saa a, wontumi nna. Sɛ wotena wo phone so anaasɛ wohwɛ TV 2 to 3 hours ansa na woada a, ɛtrigger wo fright and flight system no. Esiane sɛ nneɛma a wohwɛ no wo phone so ne TV no so no yɛ design sɛ ɛntrigger wo flight and fright system no. Ɛno nti, sɛ ɛberɛ so sɛ wobɛda a, wo nipadua ne w'adwene no ntumi nnye wɔn ahome sɛnea ɛwɔ sɛ wɔgye wɔn ahome no. Wei nti na sɛ woda sɔre a, mpo sɛ wonya 8 hours a, wonna sɔre biara no na wabrɛ. Nti nea ɛwɔ sɛ woyɛ nie, 1 hour ansa na wobɛda no, twe wo ho firi phone ne TV anaasɛ electronic gadget biara ho. Yɛ saa adeɛ wei for one week na wobɛhu nsesaeɛ. Yɛfrɛ me Israel Mensagota, na aha yi ɛyɛ Good Living Ghana.
Gaskiya wannan abu yana saran happen to me. I mean, jiya hakan ga Na so yi kwana bai yi. Gashi wai fright and flight. Ban san wani irin flight ba ne, ko flight da ake doka a je America ko Dubai. Amma a taƙaice dai, wai duk shine waɗanda suke struggle su yi kwana. Da yawanci kaga kwanan nan kana son ka yi, amma kwanan bai jin ka balle ka yi. Kai da kanka kana ganin cewa kaman ka gaji, gangan jikinka na nuna maka kaman ka gaji, amma kwana bai jin ka. Shin likita wanda yake taimaka mana cikin yaren Asanti, wai a bar al'umma a san wai abu ɗaya da ke kawo mana wannan illa shine yawancin lokaci da muke zama muna kallon talabishin, ba Baina TV ba, sauran television stations. Domin Baina TV daidai wannan lokaci duk wani abu da aka duba abu ne da dai suit maka hankali, ya bar idan kana son kai kwana ma sai kai kwana. Sauran TV stations da kuke kallo da daddare sha ta confuse ku da wasu programs nan, wai yana sa hankalin ku na into flight mode. Wai yana sa hankalin ku cikin flight mode. Hankali na tashi, hankali ya tashi kuma shi firgitar da shi, that's a fright. Shi ke bar hankalin bai iya ya kwanta, ko da yake gangan jikinka ya gaji, kana son ka rest, ba ka yi ka rest. Kaga ka idon na buɗe ne, da ka je a salatu shi lokacin shetan ya shigo, shi kwana na jinka, kana son ka kwana. Wai a gaya muna wai idan dare ya yi mu inga ko kuwa mu rage kallon talabishin, ba Baina TV ba, Baina TV dai ku duba don mu da daddare kun sani ai. Mu daina kallon talabishin kuma mu daina kallon fonunmu, TikTok, TikTok ji wata sofuwa. Mutum ya duba, mu duka, all of us are guilty because these days it's like that is where we all belong.
Ba sauƙi ba. Kuma yayi kamar ya zama norm in za ka yi kwana ma, if you are really feeling sleepy, amma shi kan you are still kai har kana kai kan phone ka gani one or two videos.
Ba ni wannan abun mu yana ban kwana in kwana ina struggling kwana, na ɗauki phone ina, no matter how interesting what I'm watching is, ya ban kwana ya That is dai na gaji, kwana na ji.
Kwana ya doke ka. Da kowanne kan da kai ni dai in kwana na ji na fara duba, na duba at some point shi kwana ya zo ya wuce, and then I will still be scrolling, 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 na gaji, then I'll try to sleep. Shi ga kamata da moment ina trying kwana ma still ban samu kwana.
ba kai kwana. Shi sa Maybe kin fall into that category of people da idan suka kalli ababa a kan phone su ko kan television, sai bar ko kwana na ji su sai idon su ya bushe. Kwana dai mun san abu ne mai muhimmanci. An ce mutum dai at least kana da wani 6 hours da ya kamaci kai kwana. In baka yi hakan ba, with time stress ya zo ya set in. Stress kuma ya zo ya set in, shi ke kawo hawan jini da wasu ciwo ƙanana ƙanana da kawo muna illa a cikin rayuwarmu. Healthy living day, it's very important. This is also to remind you, mun kawo wani shiri sabo a kan Baina TV, Healthy Living or Healthy Life, rayuwa mai lafiya, wanda na nami na ke gabatarwa, inda za ku samu ingantaccen, ya sunan shi,
Education.
Education, wato ganawa idan ya zo wurin sha'anin gangan jiki da kuma lafiyanmu. A daidai wannan wanga lokaci, I think next on our bill this morning a kan naku shiri na Tsarin Safiya, bayan mun kawo muku shi health tips din, shine I think our weather report. Let's take our weather report.
That's the rahoton yanayi, wato weather reports. Kamar yadda muka kalli, 25 degrees Celsius on the average throughout the country. A nan dai birnin Ankara inda muke nan, muna da around 24-25 degrees Celsius, inda ke yau ba za a yi rana ba. E, yau ko an yi ranan, bakin shi bai da zafi. Mu dai haka muke so. Muna son shi haka, kuma yana kawo zazzabi ne. Haka muke so, amma yana kawo zazzabi ko yasa yanayin kenan, rahoto da muka je muka kalli. Now the question of the day, the question of the day yau, tambaya da muke da shi wai, what essential qualities do you believe a presidential candidate must possess to receive your vote? What essential qualities do you believe a presidential candidate must possess to receive your vote? A kai ka turo mana naka ra'ayi a kan 0553 683 010. These are pictures of our presidential candidates: Dr. Mahamudu Bawumia, John Dramani Mahama, Alan Kojo Kyerematen, Akpaloo. Growing up, Akpaloo was Akpaloo da na sani lokacin da na san shi Manhyia, lokacin Manhyia constituency, ya saya as an independent candidate, and he did very well. I think that was in the 2004 elections. Lokacin da ya shigo cikin siyasa kenan. Bayan haka he went on and on and on and contested as an independent presidential candidate, but we've never seen him bai ya yi ƙoƙari kamar yadda ya yi ƙoƙari wannan elections da aka yi kwanakin baya, I mean, shekaru kenan da dama da ya wuce a Manhyia ba. Tukunan Cheddar, ƙarshen mako da ya gabata na ga ya je Ashaiman, ya je sai akan mota yana yin irin ababen Trump na wani. So ga Bawumia, John Dramani Mahama, Alan Kojo Kyerematen, Akpaloo and then Cheddar. Who do you think, or what essential qualities do you think these gentlemen should possess for them to be able to receive your vote? Kamin kai ka ce da ka gefa kuri'a ka ba waɗannan mutanen ga, Bawumia, Mahama, Alan Kyerematen, Akpaloo da Cheddar, me kake son ka gani tare da su da dai convincing ka? Wani abu mai kyau kake son ka gani tare da su? I don't know what word to use in Hausa for qualities, but abu mai kyau da kake gani tare da su da wannan zai taba zuciyanka ka ce sabida haka dan je in join queue, in join layi, in je in kada kuri'a na ba ɗaya daga cikinsu. Turo mana naka ra'ayi 0553 683 010. Wani ya ce mi wai this is one of his favorite segment. This is his favorite segment though on Tsarin Safiya, the questions of the day, the questions we put on screens for them. It's interesting. What is going to inform your decision?
First of all, da ya kamata mai shi ya possess leadership skills. Ya kamata mai shi ya gwada kamar ya yi lead, he's a leader. And then kuma duba visionary. Yeah, you have to be a visionary leader. Ba mu son leaders da ba su tunanin gobe. Suna so abin da dai ke this will happen within some few seconds shi kenan. But then wanda zai yi tunani ya je nesa. And
So let's take them one after the other. Dr. Mahamudu Bawumia is centered, I mean, digitalization. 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 How visionary is that? Digitalization.
Yeah, that one there is very because you ka duba, whether we like it or not, even health ma da kanshi, lafiya ma ana move digital. So shi dai for that thing alone dai ya yi ƙoƙari. And then looking at how can they so ya ƙarfafa shi ma is very necessary. So even if I vote, and I'm likely to vote for Dr. Mahamudu Bawumia, this maybe one of the things in the zan duba, because in muka move life around digital, yana bar ababai na sauƙi. For instance, the last time I was making reference to me sitting at home, updating my NHIS. Ban je na yi queue ba, ban je na yi komai ba.
I think I also did say.
I just downloaded the app, sai na biya na, and then shi kenan, na kare, na gama, and then Ban fara use ma ba san though na ya kusa expire ba ban use ba ko guda, but then it's just fun to be able to sit in the comfort of your home.
Kin bata lokacin ki.
Aha, so and then from here ya kama it will continue har ƙarshen duniya, whether we like it or not. Kuma new stuff zai ta zuwa. So I think with that alone dai he might get my vote, yes.
That's visionary. Because abu ne ba yau kawai za a yi amfani da shi ba, an yayi amfani da shi yau, 'yan gobe ma su ci amfani shi. Kamar dai yadda Dr. Kwame Nkrumah ya yi tunani, ya ga cewa kamar Tema Motorway ɗin da muke amfani da shi, wani lokaci ya kai Tema ɗin ya zama wurin da ake shigo da kaya nahiyan Afirka gama wasu wurare su ci amfani. A ya gina shi Tema Port, ya connect shi with the Tema Motorway. Ya bari yanzu Ghana, ƙasashe diwa na da wannan matsala.
Ya su ma
Amma mu ba mu da shi, ko da yake ma motorway ya bata. So that is visionary actually.
His vision was to even make it an industrial ba gini ma wurin, no settlement, amma
Na muka duba kuma Akosombo Dam da ya yi. So these are visionary qualities. And of course John Dramani Mahama, John Dramani Mahama.
To Mahama kuma is also, I would say, is also a visionary leader. Yana possess those qualities. Yeah, because in ka duba from at least let me say his time, for him the muka duba Bawumia nashi is more of digital, but he yana depend on infrastructure.
Some people even credit John Mahama for the construction of the digital center, wanda ya zamo the foundation for this digital boom da muke gani, wanda wannan gwamnati suka ci amfani shi.
Digital center, yes. Oh, yeah, haka nan ne, So yeah.
So we can also say that's visionary.
And then there's looking at the fact that I was saying center on infrastructure, and it's just a clear example. He believes in a samu abin sannan a zo a implement whatever it is that ake so a yi, saboda in za a yi a same shi kan daidai. Yeah, so I think it's also he might not possess those qualities. But with Alan, I can't say much.
Well, maybe you can say something about Alan Kyerematen. 0553 683 010. Kai kuma kai ka turo mana ra'ayinka. I mean, what are the qualities that you will be looking for? Or ko kuwa wani irin qualities zai bar waɗannan mutane da ke a kan allon talabishin mu?
Amma Alan ne, from what ababen da yake faɗi wa dai, me mu ce kama well, emotional intelligence shi is quite high.
No.
Da yana how should I even put it? Though ya break away from one party ya shiga cikin another party, bai bari that alone shi ya affect whatever decision so
So you are looking at you are looking at his emotional intelligence.
Yeah, and then with gashi nan dai strategic thinking. Yeah, yana da those kind of things. So shi ma one way or the other. He qualify to-
Ka duba history shi in the trades and industry, ministry.
Industry, yeah.
I mean, you can debate over how successful One District One Factory is, but then ka duba the idea behind it.
One Factory, So it's a strategic thinker. Yana in ya samu dama he
Yeah, because abu ɗaya da mu duka muke kuka kai shine yadda za a yi a buɗe ayyuka, ya bar mutane da dama su samu aikin yi, ana produce kayayyaki nan ƙasar Ghana, especially kayayyaki da mu nawa muke ci amfani shi, kayayyaki da muke amfani da su, mu muna produce nan locally. And to be able to do that, you need to strengthen the industrial sector, and he being the one who spearheaded the One District One Factory policy, which recently mun ji shi da kanshi yana sukan wannan, because yana gwada anya da shi yake son a bi da shi, ba bi da shi wannan anya ba. Shi ya wato shi ya kawo wannan nan matsaloli da wannan dabara na gwamnati ya fuskanci. But then you always have to give it to him, right from the days of John Kufuor, Trade and Industry Ministry ya kuma zo ƙarƙashin Akufo-Addo, daidai da lokacin da yake so ya fi da kan cikin ya je contest as ɗan takara, muka gan ya ajiye wannan aiki. But then he's a very experienced politician. Then Akpaloo.
For him, I know I have no idea.
Yeah, Akpaloo dai abin abin da na sani da shi ne Fadika Futa.
You are saying Okay. So that means it's fearless kenan.
Fearless? No, don't say fearless. Maybe, Maybe reckless.
Yeah, maybe. It's both. Ah, okay, just reckless.
Maybe reckless.
But Cheddar Day, to me, he lacks emotional intelligence.
Cheddar. But what about it? What about the vision? The vision of taking the sea to Kumasi.
Yeah, shi kenan part of emotional intelligence. Domin vision shi nan, they are not sustainable. Muna, yes, they are not sustainable.
But I think it's I think it's But we have huge, muna da huge, huge rivers now as well.
Ba nan ga No, it's not. But come on, Malam
Muna da rivers manya manya Ghana, like River Pra, River Densu. Now, if you want to take the sea to Nsawam, it's easy to do that.
Malam Fari, it's not like ba mu you. But looking at Ghana, is this something we need as at this moment?
Okay.
It's ya kama yana wanga shi.
Anyway, I'm just playing the devil's
Ya kamata ya kawo things in that they are reliable.
What we need now.
Yes, amma kaje kana
That will be relatable to the future, not what we don't need.
Kuma sai na ruwansu da Airport. No, why did they even decide to take Airport?
No, because he wants to take them.
Yeah, yeah, please, he wants to please them.
maybe Mutanen Accra ba su amfani da tekun da yadda ya kamaci su yi amfani da shi, shi sa yana so ya je ya je da shi Kumasi.
But my worry is In ya samu time ya learn the political landscape Ghana, ya try understand. One day he will be a fine president to lead. Looking at he yana the age on his side sosai. Inda yana
Wait, let me read some messages. Wait, Respect, Good track record, competence, and Christ-like leader, Alan, no size.
Dogon rai, rather.
Me shi bai kara sunan shi ba. Kai kuma kai ka turo mana naka 0553 683 010. Where an essential quality a presidential candidate should have to lead effectively is integrity. Integrity. Integrity is very important. Integrity encompasses honesty, strong moral principles, and the ability to earn and maintain the trust of the public. This quality is fundamental for making ethical decisions, inspiring confidence, and fostering transparency and accountability in governance. Do you agree? Do you agree with this texter? You definitely need all of these things to be a good leader. A candidate must be truthful and also have vision and not to be twisting his tongue when it suits him best, like Asimesi. Hey, who is Asimesi?
Who is Asimesi?
Hey, amanfoɔ mo pɛ ntɔkwa wɔ anɔpa tututu na ɔbɛfrɛ obi papa Asimesi. With visionary and selflessness, vision and dedication. This texter wants to take us to English school this early morning.
Wasaki Bono.
No problem, we will go. Wai Hamdan Abubakar, wai creative and thinking outside of the box like Dr. Mahmudu Bawumia's vision for gold for oil. That's another solid policy, the gold for oil. In dai aka yi shi da kyau, in dai aka yi shi da kyau, Ghana mun ci amfanin shi. Wai wani sunan shi wai Muhammad Abdullah, honesty, trustworthy and responsible person, John Dramani Mahama. Abdul Rashid Umar wai we can't accept a leader who speaks evil of our great leaders. This is a confused generation with myopic leaders. I think he's referring to Napo. Alan Kyerematen with ya turo mai Zuciyar ruwan kwai uku.
Yellow, yellow. Gold.
Zuciyar ruwan kwai uku. Mun san kalan su kenan, yellow. Wai a visionary with moral fiber, creative, genius, accountable governance. Accountable, that's very true. Accountable governance, artful communication. What was that? Artful communication.
Maybe he wants to talk about communication skills and shit.
Well, most of our politicians these days, they don't even know how to talk. Like Asimesi Makabi. Wai decisive acumen. Hey, anɔpɛ yi deɛ yɛsrɛ mu o. English school na wɔde yɛ kɔ anɔpɛ wɔn ha mɛri mi kɛtɛrɛ ma. Mepa kyɛw. Wai leaders with visions, leaders who listen to, a leader who listens to his people and deliver, leader who builds a country through infrastructure. Definitely, you know he's talking about John Dramani Mahama. One way sunan shi Tofik Dembele. Hey, Wapɛ din ato Wo so a Dembele.
Abubakar. Dembele.
Dembele ya wase. Ah, okay, no problem. Wai Tofik Dembele Abubakar, visionary and selfish. Wai JM, visionary, optimistic, tolerant, humility, proactive, and good and effective communication. JM is definitely a good communicator. Yes. Wai Sakura leadership is very bad. I don't need them. Baban, da kwalkwali nan ga kai ka duba ido na fa ka send wanga message kana gaya min Sakura leadership. Not all of us are bad. Look at my Sakura. You are saying Sakura leader. How can you say this? Eh? Don't do that. This early morning, please.
Violence.
I don't like that. You see, I don't like that. If I had seen this message earlier, I wouldn't have read it. How can you look at me this early morning and talk about Sakura leadership? Wai highly intelligent, God fearing, not corrupt, humble, vision, selfless, honest leadership of service.
God fearing and the
Yeah, me shi bai kara sunan shi ba. Wai wani sunanta wai Yakubu na Aisha. Me, even if any of them gave me 20 cedis, I'll vote for the person. I don't swear on my show, but that's what you said. Okay, wait, this year I'm selling my vote. You are selling your vote for just 20 cedis.
These are some of the problems you are
You are selling your vote for just 20 cedis. Eh, What's the name?
Some of the problems.
Yakubu Nana Aisha. No, don't sell your vote for 20 You see, definitely you are just saying it.
The reason why we can't hold them accountable.
Wanga ke bar ba mu ya mu hold us accountable because we are selling our votes. You don't need to sell your vote. You see, that kokromoti is very powerful. Even if it's going to take us 100 years to get things right, don't let us sell our vote. The moment we sell it, we sell the conscience. We cannot hold them accountable. We cannot talk about the good they do, neither can we talk about the bad they do. So, yayi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske kamar mu riƙa mutuncinmu as al'ummomin kasa da dokan kasa ya ba mu dama na kada kuri'a. Shi dama da aka ba mu na kada kuri'a dama ne mai muhimmanci, dama ne da ya kamaci mu kare shi. Bai kamaci a ce muna musulmi, al'umman kasa mu ce saboda 'yan siyasa muka gefa musu kuri'a suka zo suka zamna kan kujeran mulki ba su yin aiki yadda ya kamaci su yi shi, sabida haka za mu sayar da kuri'anmu ba. Idan muka yi haka, to mun ba su dama kenan su ci gaba da yin haka ko da yaushe, su suna cin amfanin shi, domin ya je kwashi kuɗin nawa dai baka, ko ba haka ba? Da shi sa mu gano haka. Finally, let me read this one, then we move on. Wai a candidate who can ensure a significant improvement of the quality of life of everyone. That's exactly what we are looking for. Abinda muke buƙata kenan, wanda zai kawo ma al'umma ci gaba, wanda zai kawo nasuwa cikin rayuwarmu, ba waɗanda za su zo su cika aljihunsu su da iyalansu suna ci, mu yunwa na jin mu ba, kamar yadda muke da shi yau. Na ce yadda muke da shi yau, ban ce gwamnati mai ci ba, su duka, eh, su duka. Don ni ba wanda ya zo ko wani ya taba zuwa ya baki wani.
Free education ma ban je wani ba.
Ai wanda suke zuwa ma wai akwai matsala. Okay, shi sa that's the question of the day. What essential qualities do you it's going to continue, this question. We are going to continue asking this question. It is a very important question because kowane abu dai ban ka tashi ka je ka join layi, ka je ka kada kuri'a, ya kamaci ya zamo abin da ya ƙunshi wanda da ka je ka kada kuri'an ka bashi ne. So character of the candidate matters. Ba mu son masu batun banza, ba mu son wanda ba su respect mutane, ko ba haka ba, Khadija?
Yeah.
All right, so at this point, I think we go for a short break. When we return, the newspaper review segment.